Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar masu iya magana kan ce matan na tuba ba ta rasa mijin aure. Matashin ɗan siyasar nan a unguwar Fagge da ya yi ɓarin zance akan shehin malamin nan Malam Umar Sani Fagge ya bayyana janye kalamansa, yana mai cewa ya tuba ya bi mahalicci, dama dai sharri ne irin na Iblis. Shi kuwa wani gurgu ya tsinci talatarsa a Laraba da ke fakewa da allazi wahidin na annabi mai farin duba a bashi sadaka, a gefe guda kuma da kuɗin barar yana ci gaba da dillancin wiwi a bakin hanya.
Me kake sayarwa?
Tabar wiwi.
Da me kake sayar da wiwi din?
Ni gurgu ne, in su zo za su sa sai ringa buga musu, eh, su ringa wucewa, eh, su bani kuɗi.
To kuma in mutane sun zo wucewa me kake cewa?
Allazi wahidi nake ina bara, amma ba bara nake ba.
Wai. Muna tafe da batun wasu marayu da suka zargi wani mai unguwa da laifin haɗa baki da cefanar da gidansu na gado, har ma dai suke cewar mai unguwa ya haɗa da barazanar wanda duk ya ce uffan to fa zai sha mamaki. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga unguwar Fagge, a inda matashin ɗan siyasar nan Isiyaku mai fenti daga unguwar Rijiyar Lemo, matashin da a wancan mako da ya gabata ya yi wasu kalamai na ɓarin zance a kan shehin malamin nan Farfesa Umar Sani Fagge, ke bayyana cewa waɗancan kalamai da ya yi sha'ani ne irin na ɓarin zance wanda kuma faruwarsu ya rantse da abin da zai ajalinsa ba wai da gangan ba ne, a don haka ne ma ya janye kalamansa yana kuma haƙurƙurtar da shehin malamin da 'yan uwa, iyalai har ma da ɗaliban malamin, tare da cewa su yafe masa, domin kuwa sanannen al'amari ne shehin malamin Farfesa Umar Sani Fagge uba ne ga duk wani da ya kwana ya tashi a jihar Kano. Honorable Mai Fenti ya bayyana cewa magabatansa sanannu ne a yankin Rijiyar Lemo da ma ƙaramar hukumar Fagge baki ɗaya, a don haka ne ma iya hakan ya isa ya nuna cewa sabil da bakan da ya faru tun a waccan rana ya fara nadama kalamansa tare da janye sunan take, haɗi da neman afuwa da kuma yafiyar malamin, 'yan uwa da ɗaliban malamin har ma da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya.
Allah ya sani wannan abu da ya faru ba ainihin tarbiyyar gidanmu ba ce ba. Duk wanda ya sani ya sani cewa gidanmu ba irin wannan tarbiyya suka yi mana ba. Daga ranar da wannan abu ya faru zuwa yanzu da nake wannan magana, 'yan uwa da abokan arziki sun shiga damuwa, rudani game da wannan al'amari. Karo na biyu na dawo nake ƙara ba da haƙuri musamman ga shi malaminmu da ɗalibansa da kuma dukkanin masoya da al'ummar musulmi baki ɗaya. Nake ƙara ba su haƙuri akan wannan abin da ya faru, domin wannan abu kuskure ne kuma ba daidai ba ne ba abin da aka yi. Ina kuma ƙara jaddada cewa wannan abu da ya faru wallahi ba an yi shi ba ne ba dan a ci ainihin mutuncin malam. Ya zama kaddara bayan da ka iya. To babban abin da yake daidai shine ka fito ka ba da haƙuri, ka nemi gafarar al'umma kuma ka nemi gafarar Ubangiji.
Daga bisani Honorable Mai Fenti ya ƙara da cewa yana kira ga sauran matasa 'yan siyasa 'yan uwansa da su iya harshen su a duk sanda suka hau duro gudun furta kalaman rashin kan gado. Mu kuma je ga yadda rundunar nan da ke yaƙi da satar waya har ma da yi wa matasa ladabi a jihar Kano wato KOSAP ta cika hannu da wani matashi da abin takaici ya je har gidan wani mai unguwa tare da yi masa zagin tsaman nama. Sai dai daga bisani da kansa ya bayyana cewa wai ai sharrin ƙwayen nan ne shafara kaga aljan. Sai dai da dukkan alamu a wannan karan ba aljanin ta nuna masa ba, mai unguwa ya gano dishi-dishi da har ta kai ga ya afka masa. Hafsatu Ahmad Ɗandago tana da ci gaban labarin.
Matashin dai ya tsinci talatarsa a Laraba ne bayan da aka kai kokensa gaban rundunar da ke yaƙi da ƙwacen waya, har ma da yi wa matasa tsageru ladabi a ƙwaryar birnin Kano da kewaye. Irin zagin cin mutunci da ya yi wa mai unguwar ne, kwamandan rundunar Nura Salisu Sharaɗa ya umarci OC zaman lafiya na rundunar Abdullahi Garba Soja, inda ya jagoranci tawaga har suka kamo matashin.
Ibrahim Garba ya kuma gargaɗi dukkanin masu niyyar aikata irin wannan laifin da su daina, kasancewar ba za su saurara wa duk wani ɓata garin da suka kama da aikata laifi ba.
Kaga dai yaro ƙarami wanda aka sani a unguwar, wanda wai shi ake kalla, manyan mutane da suke da iyali da komai, idan suka samu matsala gidansa za a zo a sasanta, mai unguwa gidansa za a zo a sasanta garin, kuma shi ne yarima. Wai yaron nan saboda tsabar masifar shan ƙwaya, wai ya kalli duban girmansa har ya danna masa ashar. Wannan ƙwaya, Ubangiji Allah ya mana iyaka da ita. Wannan abin ya ɗore mana kai wallahi. Da muka zo kowa mai girma commandant na Antifonsu na Cimfosu Nura Salisu Sharaɗa, da aka zo ana gaya mar, ya kai minti 5 da ya kalli yaron, ya kalli girman mutumin, wallahi tallahi kawai ya sunkuyar da kai ƙasa. Ya kai minti 5 bai ɗago ba, abin ya ɗaga hankali. Ya ce ƙwaya ya shafara me shafari kaga aljan, kuma daman shi sunansa aljan, kuma ana ja da shi tautau. Yaro ƙarami wanda ya irin wannan yaro ƙarami, wai ka tashi ka rinka zuwa kana shan abin da zaka je ka cuci wani. Mu ba za mu bar wannan abin ba, ba za mu bari ba. Kamar inda mai girma kwamandan ya ce kawai, ya ce su yi haƙuri su je, tunda dai har a cikin unguwarsu yake yaro, kuma yake gaya masa irin wannan tun farko a gabansa ya taso, to ya ce ya haƙuri su je, shi zai ɗauki mataki.
Da yake bayyana nadamarsa, matashin da ake zargi da zagin mai unguwar, Usman Musa Tautau, ya ce sharrin ƙwaya ne da ta sa shi zagin mai unguwar, wanda daga yanzu ya yi bankwana da shan ƙwayar.
Ni na zagi mai unguwa ne.
Mai unguwar ina?
Na garin Bugaje.
Me ya faru haka zage shi?
Kawai ni abin da ya faru na zage shi kawai dai sharrin ƙwaya ne.
To me ya ma har ka yi mara wannan zagin?
Ni gaskiya babu abin da ya mun tsakani da Allah, Allah ya duba zuciyata ya gani babu abin da ya mun. Na rantse da Allah kuma wallahi sai da na yi abun kuma daga baya na ga kuma ni ma kaina na ga kuma na yi kuskure, abin da na yi kuma bai kamata ba.
Bayan mai unguwa ma ana batun cewa yana da wasu matsayi a yankin naku, wani matsayi ne ne?
Yana da matsayi, galadima ne, mai unguwa ne kuma yarima.
Kuma duk ka san wannan?
Duk na san da wannan.
Kuma ka zage shi?
Din eh, na san eh, amma na san ni ma na yi kuskure, amma ina neman alfarma dan manzon Allah taimaka min, ni ma sai da ni na san na yi kuskure ba daidai ba. Fare na sha, amma ba yau na sha ba, kwantai ci. Eh, irin ta ce, amma ba yau na sha ba, tun jiya na sha, kwantai ci.
Ta jima kenan amma bata sauka ba kenan.
Eh, ta jima bata sauka ba.
Daga bisani dai mai magana da yawun rundunar tsaron ta Anti-Phone Snatching Force a nan Kano, Ibrahim Garba Ahmad, ya kuma gargaɗi matasan da ke tada hankalin jama'a da su daina, kasancewar duk wanda ya faɗa komar ba zai ji da daɗi ba.
To a gaishe ki da ƙoƙari, kuma da fatan matasa za a guji shan ƙwaya, gudun da rana tsaka ka fara yunƙurin ɗiban ruwa a tsakiyar kwalta. Daga ofishin ƙungiyar bijilanti da ke unguwar 'yan awaki kuwa, jami'an ne suka cafke wani matashi abin takaici mai buƙata ta musamman, amma yana fakewa da wannan nakasa yana sai da wiwi a kan keke. Da farko dai matashi Ibrahim Kasim na amfani da nakasar da take jikinsa inda yake bara, mai tausayi kuma ya dan bashi abin kaiwa baka. To sai dai cikin rashin sani, ashe dai Ibrahim dila ne na tabar wiwi. Sai dai cikin nasara irin haka idan 'yan sintirin yankin ya faɗa kansa. Duk da dai ya ce ai tsohuwar sana'a ce da ya koyo ta tun daga can jihar Legas, cinkus ɗakin tsimma makarinki sai an koma.
Ɗan ina ne kai?
Ɗan Jigawa ne ni.
A nan a ina muka kama ka?
A Kano, a bayan Fosanta.
Me kake sayarwa?
Tabar wiwi.
Da me kake sayar da wiwi ɗin?
Ni gurgu ne ni. In su zo za su saya sai in ringa goga musu.
Sai ka dinga goga musu?
Eh, sai su ringa wucewa.
To sai su baka kuɗi?
Eh, su bani kuɗi.
Sai ka goga musu a hannu?
Eh.
To kuma in mutane sun zo wucewa me kake cewa?
Allazi wahidi nake ina bara, amma ba bara nake yi ba.
To shekara ka nawa kana sayar da wannan wiwi ɗin?
Ban fi shekara 3 ba. A Legas ma ina sayarwa, amma shine na daina sayarwa, shine na dawo Kano.
To a nan Kano waye yake kawo maka ita? A ina kake siyowa?
Daga Badawa nake siyowa.
To daga Badawa kake siyowa?
Eh, sunan shi Kasim.
Sunan shi Kasim wanda yake kawo maka?
Eh.
Ka san gidan shi?
A'a.
Baka san gidan shi ba?
Eh.
A ina kuke haɗuwa yake baka?
A Kanon ne nan, in ya zo sai in gan shi.
To sai ya baka?
Eh.
To yanayin wannan wiwi ɗin kai kana sha?
A'a, ni bana sha.
Kuma kake sayarwa?
Eh.
Eh?
Eh.
To kai ga ka gurgu mai sha'awa mai baka kake wannan aikata laifi irin haka. Ka kai shekara nawa kana sayar da wiwi?
Na kai wajen shekara 3 ina sayarwa.
Kana sayar da wiwi?
Eh.
To daga can Lagos ɗin ko a nan Kano? Nan Kano shekara ka nawa?
A nan Kano shekara ta 2.
Kana sayar da wiwi ɗin?
Eh.
Eh?
Eh.
To.
Adamu Abubakar shine kwamandan bijilanti na yankin, ya bayyana cewa sun samu nasarar kama wannan ɗan takife ne gurgu da ke dillancin wiwi bisa irin taimakon da jama'a ke basu wajen ganin an kauda masu ɓanna da ɓarnar daga doron ƙasa. Yana mai cewa irin hakan ce ke musu allurar ci gaba da gudanar da ayyukansu ba gajiyawa.
Za ka ɗauka bara yake yi, idan masu sayan tabar wiwi sun zo za ka ga sun ɗan goga mashi abu a hannu kamar sadaka suka bashi, shi kuma ya miƙa masu. To haka suke cinikayyarsu da masu shan miya wiwi, tabar wiwi ɗin nan. Inda wani bawan Allah ya zo sanar mana da bayanai na sirri, Allah ya taimake mu muka ci muka zo muka bibiya abin ko muka samu muka yi nasarar kama wannan bawan Allah. Matakin da zamu ɗauka yanzu, zamu miƙa shi ga hukumar 'yan sanda. Kuma abin da muke kira ga al'umma, su ci gaba da bamu bayanan sirri duk inda suka ga ana yin wani abu da ba daidai ba. To dan Allah dan Annabi su dinga bamu bayanan sirri, kuma insha Allahu za mu ci gaba da ansan bayanansu na sirri kamar yadda hukumar 'yan sanda take horar da mu gurin ansan bayanan sirri daga al'umma. Insha Allah za mu ci gaba da yin ƙoƙari irin wannan, kuma ƙofa a buɗe take na kowane mutum ya dinga kai mana bayanan sirri da mu da jami'an 'yan sanda.
To ai dama dai masu iya magana kan ce su ƙuda wajen kwaɗayi akan mutu. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani, sai kuma Hafsatu Ahmad Ɗandago. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.